Yau a cikin shirin Akushi da Rufi abubuwan da za mu kawo muku su ne yam balls, farfesun kaza da kuma lemon kankana. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi yam balls, ana buƙatar doya, koren tattasai da jan tattasai, ana buƙatar soyayyen niƙaƙƙen nama, ana buƙatar jijjigaggen attaruhu da albasa, sinadarin ɗanɗano, garin biredi, fulawa, ƙwai, curry da kuma coriander powder. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi farfesun kaza, ana buƙatar kaza, attaruhu, ɗanyar citta, lawashi, sinadarin ɗanɗano, masoro, thyme da kuma chicken seasoning. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon kankana, ana buƙatar kankana, sukari, ruwan lemon tsami. To yanzu kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kai a cikin da abubuwan da na lissafo, wanne ka fi so?
To fa, ga dai abubuwa birjik a gabana. Kai, anya ko ba zan yi tsakani tsakani ba.
To ko za ka gwada mu gani?
To tsaya dai, amma kar ki ji ni ko me zan ce.
To.
To fa. Wai. To a dai fara mana da wannan. Lemon me kika ce?
Lemon kankana.
To lafiya lau, a fara mana da shi.
To masu kallon mu, ina tunanin shi yau ba za mu yi shiri da shi a cikin wannan shirin ba tun daga Aminiya ta amma bai zaɓe ta ba. Da haka nake cewa ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma a tare da ni don gabatar da shirin akwai wani bako na musamman da muka yi, ko kuma in ce ɗan gida ne ma a gurinmu da ma ku gurinku masu kallo gaba ɗaya. Ba kowa ba ne ba illa Gaddafi Lawal wanda aka fi sani da Rambo a cikin shirin Daɗin Kowa. Malam Gaddafi, a masu kallon mu sallama.
To, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma kamar yadda muka gaya muku, za mu yi yam balls, za mu yi farfesun kaza, sannan za mu yi lemon kankana. Kuma yanzu dai ga shi da shi lemon kankana ɗin za mu fara. Kuma kamar yadda kuke gani abubuwan da za mu yi amfani da su akwai ita kanta kankanar, akwai na'ana'a, akwai sukari, akwai lemon tsami da dai sauransu. Kuma idan muka dubi su waɗannan abubuwa ta ɓangaren lafiya, musamman na'ana'a tana taimakawa gurin ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Kuma kamar shi lemon tsami kaga kamar ga masu teɓa irin su o'o, ka hango su a can gefe, suna taimakawa kaga kamar gurin a rage kitse.
Gaskiya ne.
Don haka dai yanzu masu kallon mu, kan mu cika ku da surutu, za mu fara da shi wannan lemo na kankana.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da za mu fara yi, Rambo, ina kaga already masu kallo ga ruwa muna da shi. Za mu saka a cikin blender. Yanzu sai ka ɗauko wannan ita na'ana'an sai ka zubo mana a ciki.
To, ita duka?
Gaba ɗayanta za ka juyo.
Ba ta yawa ba?
A ba za ta yi yawa ba.
Ta bara yanzu ba da bismillah.
To.
Bismillah ya Allah.
Ai gaba ɗayanta.
Ah, wai ko irin 'yan dagwadagon nan ba za a bari ba.
A ina, ai kar su o'o ga su can a gefe, kar su ce za su zo su shanye. Kuma masu kallon mu, kamar yadda kuke gani da ɗanyar na'ana'a ita za a yi amfani, tunda kaga akwai busasshiya ai kuma akwai ɗanya.
Gaskiya ne. Ok. Ok, dama da busasshiya da ɗanya.
Tabbas, kuma a tabbatar cewa an tsitstsinke ta, an wanke ta, an tsaftace ta. Don haka yanzu abin da za mu yi shine za mu markaɗa ta. To yanzu ina tunanin za ka ɗan ɗebo mana ruwa a nan wanda za mu ɗauraye tunda tacewa za mu yi.
Ok. Ok, to shi. Da yawa kike buƙatar ruwan ko kaɗan?
Eh, ba zai yi yawa ba ma in ka zubo ko da da yawan ne.
Ok, to shi kenan.
Ina tunanin hakan ya yi.
To.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani bayan an markaɗa za mu tace ta.
Ka ji ƙanshi?
Idan muka tace tabbas sai ka zubo min ruwan a cikin nan. Yawwa, to za mu ɗauraye.
Sai mu ƙara tacewa. Ɗan miƙo min wannan kaga diga-digar da muka tace yau, matso min da shi haka sai mu zuba a ciki.
Wannan?
Yanzu ba ni wannan, riƙe min wannan a haka tukunna. Yauwa, to sai ka ɗora a kai.
Akai haka?
Saboda kaga kar ya zama cewa ya zuba, ajiye shi kawai a nan.
A ina za a ajiye shi nan?
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, shi wannan ruwan na'ana'a za mu yi amfani da shi ne gurin haɗa ita wannan lemon kankana ɗin. Don haka yanzu za ka sake ɗebo mana ruwa shi ma dai still.
Kuma dai?
Bari mu ajiye wannan a gefe.
To. Shi kuma ya yake buƙatar shi? Zai cika nan ɗin ne?
Ka ɗan zubo shi dai a'a, kar ya cika.
Ok.
Ina tunanin ko ka bar shi haka? To yanzu ka ajiye a nan sai ka ringa ɗaukan kankanan kana zuba mana a ciki tunda ita ma ka ga markaɗawa za mu yi.
Ok. Ok.
Kafin nan ni kuma wannan zan
To ɗaya bayan ɗaya zan na sa kenan?
Eh, ka zuba.
To. Sai kina gani saboda kan na je na zuba ta over.
Kar ka damu, ba abin da zai faru. Ci gaba da zubawa.
Kin san fa na san kalan mai zaƙi ma a haka.
Ko?
Eh mana, sai na kalla.
Ai gaba ɗayanta.
A'a, ki bani ni ai ni da abun nan da akwai amana.
Dama ai ka riga ka ce ita kake so.
A ita nake so. Ai da yake favorite abin da nake so ne. Yauwa. Ina tunanin dai na yi guessing insha Allah na zaɓo masu zaƙi.
Ai ka zubo ta duka saboda ka ga ga su o'o can duka a gefe.
Ok. Gaskiya dai na ga sai tanɗar baki yake yi.
Za su ce. To ka ga bari in taya ka.
To yauwa. Sai ga wata murgujejiya nan ma.
To ina tunanin mu bar ta haka sai mu fara markaɗawa.
Hakan ta yi?
Kuma masu kallo, kamar yadda kuke gani za ku ga cewa already kankanan da ƙwallayenta aka za a markaɗa ta, so saboda za mu tace ta ne shi yasa ba wai kaga sai an wahalar da kai a ce za a cire ƙwallon ba.
Eh. Gaskiya ne. Yauwa.
To yanzu sai ka zo shi ma ka sa min a cikin nan ɗin.
Haka?
Yauwa, tunda kaga shi ma tace za matso ka riƙe fa sosai dan in ya zube masu kallo suna kallo.
To. A'a, ba zai zube ba.
To.
A ni da abun nan da amana don haka ba zan so ya ɓare ba.
To ka gani ina cewa kai zaka zubar, ni na zo zan zubar.
To shine ai dai ni ma na. Ɗan tsaya na taya ki jijjigawa haka.
Bari in riƙe wannan. Masu kallo, kamar yadda kuke gani daman ita ruwan kankanan ita muke buƙata. So in muka tace shine za mu zo kuma mu haɗa ragowan komi da komi. Kuma ka san a hakan ma fa tunda kaga kankana in aka yi sa'a aka samu mai zaƙi.
Wallahi.
A hakan ma kaga za mu iya shanyewa a matsayin lemon kankana.
Gaskiya dai ai ko ba siga da ɗan wasu sinadarai da za a sa haka ma za ta ji.
Yauwa, to kaga. To kuma masu kallo, kamar yadda kuke gani za ku ga cewa kamar mun ɗau lokaci muna tacewa, ana buƙatar gaskiya a saka ita in za a yi wannan a samu ruwan kankanan ya zama cewa an saka rariya mai laushi.
Ok.
Saboda kaga in aka saka mai zaga-zaga ɗin nan zai zama cewa har da irin ƙwallaye-ƙwallayen yauwa zai ringa shiga, kuma ba ma buƙatar haka.
Da ɗan tuƙa-tuƙa ya je, eh. Gaskiya. Yanzu dai idan dai ina gani kamar dai ga ƙwallayen nan a sama.
Yauwa, to kaga saboda ba wata mai laushi muka saka rariyan.
Gaskiya ne.
To ina tunanin kawai bari mu ajiye shi a nan haka.
A nan?
To yanzu masu kallo, kamar yadda kuke gani kaga ga ruwan
Kankana.
kankana, sannan kuma ga ruwan na'ana'a yauwa da muka markaɗa shi.
Na'ana ko? Eh.
Da haka yanzu shi za mu zo za mu zuba a cikin wannan ruwan kankana. Tunda kaga ita na'ana'a tana da kaman ƙanshi da kuma ƙarfi sosai, ba mu buƙatar mu saka da yawa.
Ƙanshi ko? Ok.
So saboda kaga yanayin kalanta zai iya zuwa ya canja mana ruwan yauwa kala.
Ya canja lemon kala kenan.
Da haka idan muka zuba shi, sannan kuma ga ruwan lemon tsamin mu shi ma sai mu zuba a ciki.
Na gane. Man tsami?
Shi ma ba da wani mai yawa muke buƙata ba. Sannan kuma ga sukari, akwai cokali a can sai ka miƙo.
Eh. Sukari. To. Bismillah.
Yauwa, to zubo sai ka ringa zuba ina juyawa.
To.
To ƙara guda ɗaya. Ya isa haka.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, kusan a haka ma idan aka ce aka bar wannan lemo haka ya wadatar, amma duk still duk da haka akwai soda water irin mai zaƙin nan.
Gaskiya dai. A'a kuma dai?
Ka san akwai wanda yake mai zaƙi, akwai mai ɗan tsami tsami.
Okay. Eh.
To idan kamar ba a saka lemon tsami ba, za a iya amfani da shi wannan mai tsamin.
Tsamin.
Amma kuma ko da a ce an saka lemon tsamin, shi ma za a iya amfani da shi, amma wannan mai zaƙin shi za mu yi amfani da shi, shi ma za mu zuba a ciki. Kuma shi kansa sukarin ba wai dole a saka a ce a sa sukari irin a tsuran shi ba. Ka san akwai abin da ake cewa syrup, a dafa sukari a narka shi, to za mu iya sakawa.
Okay. Okay, eh.
Don haka masu kallon mu, ya kake ganin wannan lemon?
Gaskiya dai abun ba magana.
Amma dai ka gani yanzu na san masu kallon mu ba jin mu suke ba. Daman ka ce kana son kankana da yawa, rabin kofi zan baka.
Wallahi. Kai, rabin kofi ya mun kaɗan. Ina?
Ya kake ɗaga murya kuma su ji?
Ha, to ai in ma za su ji su ji, rabin kofi ya mun kaɗan.
A'a, ka sa su ce na maka rowa.
A'a, a'a Fatima, ba za a yi haka ba.
To shi kenan. To masu kallon
Rabin kofi ai ya mun kaɗan.
mu, da haka dai kun ga yadda muka haɗa shi wannan lemon na kankana, da haka za mu ɗauke shi mu saka a na'ura ta sanyi. Da haka kuma zan ce za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin naku zai ɗora. Inda kuma yanzu an zo gurin mutuniyar, dan dama na ce muku ina so ne mu ɗan shirya da ita, inda kaga za mu yi farfesun kaza.
To fa.
Kuma kaga duk ga abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ita kanta kazar, ga su albasa, ga sinadaran ɗanɗano, kayan ƙamshi da dai sauransu.
Gashi nan masha Allah.
Wanda kuma ka san ita abin da ya sa ni kaina wani lokacin za a ga kamar ba wai irin kowa ma yana son kaza.
Ah.
Amma ka san ita musamman ita ta ɓangaren lafiya, ita ma ka ga wani lokacin za ka ga an ce saboda mutum ya inganta lafiyarsa sai ka ji an ce ya daina cin jan nama. Amma hadli ka ji an ce mutum ya daina cin kaza.
Okay. To ai ni ma ɗazu da kika ɗan bani abu kika ce in ɗan zaɓa, da na ɗan ganta duk da na ganta aka sai da na ji wani iri. Kin san fulakwa na yi. Ah to waye baya son kaza?
Okay. To yanzu ka ga gashi magana ta fito kenan.
Ah, ta fito.
To yanzu dai masu kallo, kar mu ɓata musu lokaci, abin da za mu fara yi shine za mu markaɗa attaruhu da kuma ɗanyar citta. Tunda ka ga ai farfesun kaza ne, za mu ɗan yi shi da ɗan yaji yaji, amma dai ba wani can yaji sosai ba.
Okay. Haka ne. Yauwa saboda. Okay, na gane.
Sannan za mu saka ruwa wanda kaga zai taimaka mana gurin markaɗen yanda zai fi sauƙi.
Haka ne.
Wasu kuma za ku ga cewa masu kallo suna haɗawa da har da albasa suna markaɗawa, to amma mu gaskiya albasa ita a gurinta daban za mu saka ta a ciki.
A markaɗa tare. Na gane.
To ina tunanin ai yauwa ko da mun yi shi da ɗan bari kaɗan bani gurin nan za mu fara yauwa eh za mu ai gwanda mu ɗora kaga abin nan.
Ya niƙu haka kenan. Okay na, inda haka? Okay.
Mu kunna wuta.
Wato nan madafa kenan.
Yauwa kaga mun ɗora tukunyan mu, yanzu abin da za a yi sai ka miƙo kazar, ita za mu fara sakawa a ciki.
To. Dajjaja.
Ta Normal ya ce kitabud dumuji.
Yawa na kitabar dumuji ba?
Biyu, uku. To masu kallo, kun ga kamar yadda aka yi haka, to za mu ɗan ƙara ruwa kaɗan, ba wani mai yawa ba, saboda kaga an san shi farfesun kaza yana da ana saka shi da ruwa-ruwa, to amma bisa ba za mu saka ruwan da yawa yanzu ba, muna so duk waɗannan sinadaran da muka saka a ciki ya zama cewa yau wasu dahu tare kuma ɗanɗanon su ya ratsa jikin kazan, sannan kaga sai mu ƙara ruwa a ciki.
Eh. Saɗu su dahu tare? Okay, na gane. Na gane.
To kaga kamar wannan yanzu ya ishe mu ya fara dafa mana ita kazar.
Okay.
In ya dahu ne kuma sosai muka ƙara ruwa, to sai mu saka ita wannan albasa mai lawashi, saboda kaga sai ta ɗan ƙara mana ƙanshi na kazan, tana ba da yau wani ƙanshi na musamman A cikin girki.
Wannan lawashi kenan. Girkin kenan.
Kuma kaga wasu irin idan ma ba shi ba akwai abin da ake cewa parsley, duk shi ma ana iya sakawa a ciki, ko irin akwai scent leaves shi ma duka a ciki.
Okay.
Da haka masu kallon mu, yanzu wannan za mu bata ta dahu, za mu ƙara ruwa, daga nan kuma zan iya cewa farfesun kaza ya kammala. Da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku zai ɗora. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Yanzu dai Rambo kaga ai mun yi lemon kaza, au wai zan ce lemon kaza.
Lallai ke da kaza da akwai amana. Wai lemon kaza.
A'a.
Dama ita kaza ana mata lemo ne? Kai.
Tukunna dai lemon kankana, farfesun kaza, yanzu kuma gashi za mu yi yam balls. Kuma gashi daman mun faɗa za mu yi amfani da doya. Doyar ita daman za a dafa ta ne, idan aka dafa ta kuma za a dagargaza ta kamar yadda kuke gani haka. Walau a yi ko da masha haka ta hannu, ko a yi da fork, ko kuma a yi da cokali mai yatsu kenan, ko ma a ɗan saka a turmi a ɗan marmasa ta dai yawwa ta wargaje gaba ɗaya.
Okay. Okay. Yadda za ta yi wannan.
So kuma in muka duba ta ɓangaren lafiya kaga tana cikin fannin abubuwa na da ake cewa haka yawwa carbohydrate kenan, ita doya kenan.
Na gane. Da suke gina jiki, carbohydrate kenan ba? Haka ne.
Sannan kuma kaga ga su ƙwai, ga su fulawa, ga su bread crumbs, garin biredi da dai sauransu. Da haka masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga ta ita doyar tamu mun riga mun
Daka ta ta wannan.
yawwa. Yanzu ga niƙaƙƙen nama, ka miƙo shi sai ka zuba min shi a ciki, ka ringa zubowa da wannan cokalin.
Okay.
Kuma shi niƙaƙƙen nama nan da kuke gani already an riga an dafa shi, amma kuma ɗan soya shi sama-sama, an saka su gishiri, sinadarin ɗanɗano da dai sauransu. To ina tunanin ka ɗan bar shi haka tukunna mu gani.
Haka?
To kaga yanzu bari mu ajiye a gefe, sannan kuma nan bari mu kunna wuta wanda akwai ɗan kamar ƙwarya-ƙwaryen miya zan ce ne ko sauce za mu yi.
Da za a ɗan yi? Okay.
Yawwa.
Na gane.
To mun saka frying pan ɗinmu a kan wuta, sannan kuma yawwa za mu saka mai.
Ga mai.
Man ba wani can mai yawa za mu saka ba. Yanzu wannan sauce ɗin ita za ka ringa ɗebowa kana zubo min a ciki.
A ciki? To.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai gashi ya yi kalan brown, da haka kuma za a tsame shi. To haka dai za a taiwa yam balls ɗin gaba ɗayansu har zuwa lokacin da za a kammala. Kuma ni ma da haka zan ce sai ma da ku a teburin ɗanɗane don Rambo ya gaya mana yadda girkin namu na yau suka kasance. To masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi'u Gwadabe, inda a yau muka gabatar muku tare da Gaddafi Lawal wanda aka fi sani da Rambo. Kuma yau abin da muka yi muku su ne mun yi lemon kankana, mun yi yam balls, sannan kuma mun yi farfesun kaza.
Kaza.
Ga su nan dai gaba ɗaya duk, kuma kaga an zo gurin teburin ɗanɗanawa ba.
Gaskiya ne. Wallahi. Wallahi.
Yanzu abin da za a yi, tunda kaga ko da ke a cikin shirin Akushi da Rufi kai baƙo ne, amma dai a gurin mu gaba ɗaya da masu kallo kai ba baƙo ba ne ba.
Baƙo ne ni kam. Ɗan gida ne ka.
Don haka yanzu abin da za a yi shine ya kamata sai a fara saka maka ita kazar, amma ɗan ƙaramin ciki zan sa maka.
A'a, ya za ki sa ƙarami kuma?
To yanzu wanne ya kamata na sa ma a ciki?
Ɗan duba wadda ta ɗan faɗa jikinta, babba mai ɗan kauri haka.
To yanzu kamar wannan ai ta yi ko?
Anya kuwa?
A'a, ka kan masu kallo su ce za ka cinye da yawa ne. Ko kuma dai in ƙaro maka?
A'a. Kuma dai.
In kaga Ga ni, ga ka, ga su Gulu can, ga su Auwalu, kaga kuma ga masu kallo, ga su Bala duka.
To wane su Gulu tunda ba su zo teburin madafa ba kuma sun zo an dama da su ba.
To ai kaga yanzu bayan da za a yi, kaga shi kansa hoton da sauti da waye duka komi da komi kaga daga gurin su ne.
Haka ne.
To ina tunanin na ban maka haka ko?
Kai. Da dai kin ƙara min gaskiya.
A'a, masu kallo kuna kallo fa. Ni kaga yanzu haƙura zan yi ma ba zan ɗanɗana ba.
Ni yanzu kin ga na ƙagu.
Mm.
To.
Ko za mu fara cin yam balls ɗin?
A'a, a dai fara da sunna.
To fara.
To.
Roman ma kuma kaga za ka iya sa cokalin ka sha da shi. Ya ka ji?
Ina Fatima?
A'a, masu kallo ga ni fa yana kallo na amma yana cewa ina Fatima.
Ina Fatima take? Kina ji na?
Mhm.
Kin san ya za mu yi da ke?
Mm.
Wannan abun ki taimaka ki taimako ɗaya.
Mm. Mm.
Ki bani shi in tattara ki zuba min a place in je in kai gidan marayu. Ke ma ba sai kin ci ba, Allah zai baki lada.
A'a, a'a, muna fa da marayu a nan ma fa.
To ai wayancan sun fi buƙata.
To yanzu dai ɗanɗana shi kansa abu nan na ga masu kallo so yake wayo ya tafi da ita.
To.
Wani abu da ake cewa wai sabon salo cin menene kiran sallah da usur. Ni ban ma taɓa ganin an ci yam balls da pork ba sai yau.
To, yau ga shi cin yambas da pork sai yau.
Tabbas. Mm.
Allah mai iko.
To sauran kalima.
Wannan ma za ki ba da a tafi da shi gidan marayu.
To fa. A shi gidan gajiyayyu. Kaza gidan marayu, wannan gidan gajiyayyu.
To.
To shi kuma lemon in ka sha. Bari in taya shi shi ƙoƙari.
A ban ce ki riga ni sha ba.
To na ajiye.
To, bismillah Allah.
Amma dai ko ba komai ai ka bani ni ma dai na ɗan jiƙa maƙoshi na.
Gaskiya abin nan ya daɗi sosai.
Wato na so a ce masu kallo ko ya kamata a ce Bature ya wata na'ura da idan kana kallo a talabijin ka ringa jin ƙanshi, ka ringa jin irin taste ɗin da ake yi.
Wallahi a ce mutum zai ɗan iya jin ƙanshi.
Ƙanshin ma dai ko?
Amma kin san me?
Mm.
Mu san da muna yara idan muna ɗan irin wannan abu idan muka sa a ranmu sai mu ɗan jiyo irin ƙanshin nan. To kuma wayanda kuke kallo a gida idan dai har za ku sa a ranku to ina fata dai za su ɗan shashshaki ƙanshi ƙanshin abubuwan da suke gaba.
Mm. Kawai su sa ma ransu ma duk yanda suka ɗanɗana su ma duk sun riga sun ci.
Yawwa. Ku sa ranku idan kun ci kamar ni na ci.
Mm.
Wato na jiye musu kenan.
Tabbas.
Yawwa. Shine.
To Malam Gaddafi sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu duka duka dai a nan zan kauce in baku waje sai kuma lokacin da Allah ya sa na ƙara ɓullowa.
Mm. Mm.
Na bar ku lafiya.
Ko kuma sai mun haɗe a daɗin kowa.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, a madadin babban bakon namu na wannan lokaci Gaddafi Lawal wanda aka fi sani da Rambo, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, wanda suka ɗaukan mana hoto Ahmad Mustapha Gulu da Awal Abdullahi Aliyu Jigawa, da kuma wanda ya ɗaukan mana sauti Bala Muhammad, da ma kuma jami'i ko in ce na sashen ɓangaren social media Isa Zanna Isa, da wanda kuma yake tace wannan shiri ku gan shi rangadadau wato ƙaramin su babban su Abubakar Habib Ibrahim, da ma kuma jagoran shirin Evans, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta idan kuna so ku sake shigo, ku shigo kuma cikin wannan shiri, za ku iya neman mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel da kuma ɗaya shafin namu na Akushi da Rufi. Kuma idan kun gwada irin waɗannan girke-girke duk za ku iya turo mana ta waɗannan shafuka. Har ila yau kuma in kuna son ku sake kallon wannan shiri za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel da ma kuma shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.